Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa kashi na 65. Zaunawa ya kasan kafet, Hassan bai yadda ya ɗago kai ba, ya gaida mai martaba sannan ya gaida anti. Anti ta amsa sannan ta kalli mai martaba tana ɗan murmushi ta ce, "To ranka shi daɗe, bari in ƙarasa ɓangare na da ita tunda ka game mata magana ko? Dan na san akwai gajiya a tare da ita, tana buƙatar ta huta." Sarki na kallon ta ya ce, "Okay, akan me kenan?" Anti ta kwanta da murya tana murmushi ta ce, "Ka mance al'adar tamu ne ranka ya daɗe? Tun asali ma ai a waje na ya kamata a ce ta sauka. Sai ta yi kwana 3 a ɓangare na sannan sai a kai ta ɗakin ta." A hankali sarki ya ce, "A'a, bana jin akwai buƙatar hakan. Kawai tafi da ita gidanta kawai, babu wannan al'adar." Anti dai shiru tana kallon mai martaba, don ta marasa ma me za ta ce. Ga wani tukuki da zuciyarta yake yi. Sarki ya kalli AJ ya ce, "Ɗauke ta ku tafi, sai da safe." Kalisa ta ɗaga kai ta kalli sarki sannan ta kalli AJ. Hassan nan ko da wasa bata kawo komai a rai ba. A hankali AJ ya ce, "Sai da safe ranka ya daɗe." Daga haka ya miƙe. Sarki ya kalli Kalisa da hankali ya ce, "Sai da safe Jidda." Kanta ƙasa ta yi masa sai da safe, sannan ta miƙe tana tafiya a hankali. Ta bi bayan AJ da ya ƙi kallon ta har lokacin. Anti ta ji kamar zuciyarta zai bindiga don baƙin ciki. Ta yaya sarki zai mata haka? Ba ta taɓa tunanin zai ce haka ba. Duk nufinta a wannan kwana ukun ta samo solution cikin gaggawa. Sai da AJ ya tsaya ya jira Kalisa ta fito, sannan ya kullo ƙofar falon. Tana kallon sa a hankali ta ce, "Me yasa wayar ka baya shiga?" Shi dai bai kalle ta ba kuma bai ce mata komai ba. Ya fara tafiya tana fiye da shi a baya. Tana mamakin inda zai kai ta kamar yadda sarki ya ce ya tafi da ita. A lokacin ta fara tunanin me saka har yanzu bata gaje ba. Tafiya kawai AJ yake yi, amma gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Dan ganin komai yake yi kamar a mafarki har wannan lokacin. Wani lokacin sai ya tunanin zai farka daga mafarkin, amma kuma mafarkin nan ya cika tsayi. Tafiya yake a hankali ya wuce ɓangaren je. Ita dai Kalisa na bin sa a baya. Duk da ta gaji da tafiya duk ta kagu ya kai ta inda aka ce ya kai ta. Har AJ ya isa ɓangaren sa bai juyo ya ga ko tana bin sa ba. Tsayawa Kalisa ta tana kallon sa ganin ya tsaya. Bayan wasu 'yan sakanni ya juya suka haɗa ido. Ɗauke kai ya buɗe ƙofar falonsa ya shiga ciki. Ita dai ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon haɗaɗɗen falon. Sai kuma ta kalli wani babban hotonsa da ya shiga irin ta ɗan sarki yana kan doki. Ganin ta ƙi shigowa falon ya ɗore fuska a karo na farko ya ce, "Zan kulle ƙofa ta malama." Da mamaki ta kalle su kafin ta ce, "To ina ne nan ɗin ka kawo ni?" Bai tanka ta ba ya wuce bedroom ɗinsa ta bisa da ido. Zuwa yanzu ta ƙara shiga ruɗani. Wannan hoton nasa ta gani ya nuna kamar nan ɗin ɓangarensa ne. To me yasa ya kawo ta nan duk wuraren da suke cikin masarautar nan? Shiru ta kasa fahimta komai a cikin kwakwalwarta. Amma tabbas ta shiga ruɗani. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi bayan wani tunani da ya faɗo ranta. To ko dai saboda Hadiya ne ba za ta gaji yau ba, tunda ita ce matarsa ta farko. Kai, wannan ba zai zama shine dalilin da zai saka ba za ta gan shi ba. Wannan abin ya ɓata mata rai. Jikinta a sanye ta ƙarasa cikin falon, ta zauna a gefen kujera tana jin hawaye na taruwa a idanta. Banda yanzu tunanin bai taɓa zuwa mata ba. Ita man cewa da Hadiya ma take yi. AJ ya ɗauke duvet ɗinsa da ke saman gadonsa, saboda su ne abubuwan da baya taɓa iya yin tarayya da su da wani. Ya buɗe closet ya ɗau pajamas, ya ɗau bedroom slippers ɗinsa. Bin ɗakin ya dinga yi da kallo don bai sanya manta komai da zai buƙata. Kuma duk abin da ya san baya son a taɓa masa bai bari a inda za a gani ba sai da ya ɗauke. Ya shiga bathroom ɗin nan ma ya ɗau abin da zai ɗauka da tawul ɗinsa. Fitowa ya koma falo. Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa. Ya nufi ƙofa ba tare da ya kalle ta ba, ya buɗe ya fita ya kulle ƙofar. Kalisa ta fi minti 5 tana bin falon da kallo, sai kuma ta miƙe tana tafiya a hankali ta ƙarasa bathroom. Ta buɗe ƙofar tana kallon ciki. Komai na ɗakin fari ne ƙal. Banda wani fitinannen ƙamshi babu abin da ɗakin yake yi. Da sauri ta juya jin an buɗe ƙofar falon. Hajiya Shafa'atu ce ta shigo da sallama tana riƙe da tire ɗin haɗaɗɗen shayin da ke ta ƙamshi ga dabino mai tsada akan tire ɗin. Kalisa ta sunkuya da kanta kamar munafuka. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Jidda, kina buƙatar wani abu? Ina Junaid ɗin?" Kalisa dai bata ɗago kanta ba, kuma ta kasa cewa komai. Hajiya Shafa'atu ta ƙarasa ta ajiye tire ɗin hannun da ta ce, "To shiga mu je ɗakin." Kalisa ta juya ta shiga cikin ɗakin, Hassanan ta kasa haɗa ido da Hajiya Shafa'atu. Gefen gadon ɗakin Hajiya Shafa'atu ta kai ta ta zaunar da ita, sannan ta koma falon ta ɗauko tire ɗin shayin, ta ajiye akan bedside drawer. Ta ce, "Ko dai kina buƙatar wani abin ne Jidda?" Kalisa ta girgiza mata kai. Hajiya Shafa'atu ta saka mata murmushi ta ce, "To ga shayi ki ɗiba ki sha. Bari amso miki akwatinki." Daga haka ta miƙe ta fita. A bakin ƙofar falo ta amshi ƙaramin box ɗin Khalisat a hannun ɗaya daga cikin masu yi ma'anta aiki da ta saka ta biyo ta da box ɗin.
Ɗakin ta koma ta ajiye mata box ɗin ta ce, "Gobe da safe zan shigo miki da ɗayan akwatin ki. Yanzu ki sha shayin sai ki canja kaya ki kwanta." Kai kawai Kalisa ta gyaɗa mata. Hajiya Shafa'atu ta yi mata sai da safe sannan ta fita daga ɗakin. Ɗakin baki da ke ɓangaren AJ ya fito, Hajiya Shafa'atu tana kallon sa da mamaki ta ce, "Dama kana nan? To me saka zaka bar ta ita ɗaya, Junaid?" AJ bai kalli ta bai ce, "Na shiga ɗau abu ne." Hajiya Shafa'atu ta ce, "Okay. To mu je sai ka ɗauko mata ɗayan akwatinta, ta iya yiwuwa akwai abin da za ta buƙata a ciki." Shi dai AJ bai ce mata komai ba, ya bi bayan ta. A natsa Hajiya Shafa'atu take masa magana ba tare ta ɗaga murya ba, ta ce, "Kaga wannan biyan da kai mai martaba? Sai ya yi sanadin farin cikin ka, Ahmad. Kuma albarkacin biyayya ka sai kaga Allah ya sa ma auren ku da yarinyar nan albarka fiye da yadda kake tunani. Sannan ina fatan kai kanka za ka yi alfahari da auren nan. Don haka nake son ka kwantar da hankalinka. Ita da take mace ma ta yi haƙuri ta amshi kaddara, balle kai namiji? Dama can Allah ya rubuta kai ne mijinta ba Jawad ba. Shi ma kuma ina da yaƙinin ba zai taɓe ba albarkacin biyayyar da ya yi mahaifiyarsa. Tunda yarinyar nan ta haƙura ta amshi auren nan, ban ga dalilin da kai ba za ka yi hakan ba." AJ da ke ta kallanta da fari yayi shiru, dan shi dai ya san har yanzu Khalisat bata san abin da yake faruwa ba. Duba da yadda take gudanar da al'amuranta. Kuma ya mamaki da har iyayenta ba su gaya mata ba, har aka kawo ta Bauchi. Can dai kasa da murya ya ce, "Amma mama, alaƙa ta da je za a duba. Aura min yarinya nan ba maslaha ba ce." Hajiya Shafa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Insha Allah babu abin da zai taɓa zumuncin ku, Junaid. Ai Jawad na da hankali, kuma duk ba mu fi mai martaba sanin abin da ya kamata ba. Tabbas yana da dalilin sa na yin abin da ya ba dan baya son Jawad ba. Ni dai roƙo na a gare ka, ka riƙe amanar yarinyar nan. Har yarinya ce karama ba wata babba ba. Kuma iyayenta mutanen kirki ne, ni na shaida. Bazawara kuma da na ji suke ce mata a gidan nan yara da manyan su, kai ne zaka takawa abin birki. Kuma kar ka bari a rena maka matarka. Kar ma ka ba da wannan fuskar. Duk da na san halinka, daga ƙarshe ina maka fatan zama lafiya da zara'a da ba. Kuma na ji mai martaba yana cewa bata gama karatun nata ba ko?" A hankali AJ da ya tafi duniya tunani ya ce, saura sati ɗaya hutunsa ya ƙare. Hajiya Shafa'at ta ce, "Kaga kafin ta koma makaranta ta saba da sabon mahallinta. Amma tare za ku koma Amurkan ai." Shi dai AJ ya yi shiru, bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Ban sani ba." Hajiya Shafa'at ta ce, "Kamar yaya baka sani ba? Mai martaba ya ce min kun gama PhD ɗin naku kai da Jawad. Tunda matarka bata gama ba, kawo ko ai kai ma baka gama zaman can ba kenan." AJ ya rasa abin da zai ce, har cikin ransa yake jin wani bambara kwai idan aka kira Khalisat da matarsa. Matarsa. Amma ajiye batun jiya a gefe, wai ta yake son ya iya zama da yarinyar nan a gida ɗaya a matsayin mata? Wannan tunanin da tunanin jiya su ne suke saka ya ji hankalinsa ya ƙara tashi ya shiga damuwa. Jin zama da ita na ɗan wani lokaci a gida ɗaya, sai da ta kusa saka masa depression da matsalolinta, balle yanzu da ake kiranta matarsa. Bai taɓa jin wani daɗin zama da ita ba duk zamansa a Amerika, sai duk da za su fara jarabawa. Shi ma ta dalilin game ɗinsa na PS5 da suke yi, take mayance masa. Amma duk tsawon wannan lokacin takura ce kawai ita a gare shi. Mai martaba bai ma tsaya ya duba lamarin nan sosai ba kafin ya yanke hukunci. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Gobe Hajiya za su iso da Gimbiya Firdausu da Kilishi, ban san ko ka sani ba. In ma ta zo da wasu maganganun, kai dai ka toshe kunnen ka, Junaid. Dan Allah kaɗai ya san me da mai Fulani Asiya ta sanar mata a waya. Dan hanni Hajja ta kira, ina kuma zargin Jawad ya je gare ta." Ya je da kallon Hajiya Shafa'atu kawai yake yi, yana tafiya a hankali bai ce komai ba. A entrance ɗin shiga ɓangaren anti ya tsaya, ita kuma Hajiya Shafa'atu ta shiga ciki, ta ɗauko ɗaya akwatin na Khalisat da ke ɓangaren. Anti ta bi ta da wani tsinannen kallo, ita dai Hajiya Shafa'atu bata ma san tana yi ba, ta fita. Ajiye mai AJ jakar ta yi, ya ɗauka, tana kallon sa ta ce, "To, zan tafi ɗaki na, sai da safe kenan. Inda akwai wani abin ka kira ni a waya." A hankali ya ce, "Mama, akwai abinci ne a ɓangaren naki? Amin wanda aka zo da shi daga cikin gidanki." Da mamaki Hajiya Shafa'atu ta ce, "Baka ci abinci ba dama?" Ya ce, "Eh, ina son kaɗan." Gaba ɗaya ya mance rabon da ya zauna ya ci abinci sai dai tea. Duk ƙaunarsa da fruits yau kwana kusan 3 bai sha ba. Hajiya Shafa'atu ta yi mamakin da ya tambayi abinci, sanin ba abincin kowa yake ci ba. Duk da babu wani abincin da aka kawo daga gidanta, amma dan ya ci sai ta ce masa, "To mu ci, akwai sai yanzu ba maka." Yana riƙe da akwatin ya tafi zuwa ɗakinta, ta ɗiba masa abinci a plate, jollof rice ne da salad, sai manyan kaji. Kaɗan ya ci a ciki, dikin da ta yi da shi ya ƙara ya ce mata ya ishe sa. Ta ce, "Na kai muku shayi can ɓangaren naka. Sai ka sha idan ka kuma, na san za ka so shi." Shiru ya bai ce mata komai ba, daga ƙarshe mata sai da safe ya ɗau akwatin ya fita. Yana isa ɓangaren sa ya buɗe ƙofar falo a hankali ya shiga. Ƙofar bedroom ɗinsa ya kalla, bayan wasu 'yan sakanni ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ya shiga ciki. Da sauri Kalisa ta soke rigar da take ƙoƙarin sawa zuwa wuyanta, suka haɗa ido.
Ta yi ƙara a rikice ta durƙusa ƙasan kafet ɗin ɗakin ta ce, "Na shiga uku." Jikinta na rawa, ta jawo bedsheet ɗin saman gadon da sauri za ta rufe jikinta. Shi kuma ya juya zai fita, ya ci karo da ƙofar da ta ɗan karo. Buɗe ƙofar ya fita daga ɗakin cikin ƙiftawa ido. Lokaci ɗaya kuma ya iya ƙoƙarin sa ya sawa kansa bai ga komai ba sai duhu. Amma da ya isa ƙofar fita daga falonsa, sai da ya sake cin karo da ƙofar bai lura a kulle yake ba. Bayan kuma ba duhu ba ne a falon. Kalisa bata taɓa jin kalar kunyar da ta ji ba. Ta ji da ma ƙasa ta buɗe ta shige. Duk da ya fita tuni, amma bata fasa ƙoƙarin jawo bedsheet ɗin da ke kan gadon ba. Gashi ta kasa cirewa daga durƙushen da take. Dan ba gyaran wasa aka yi ma gadon ba. Kawai sai ta samu kanta da fashewa da kukan da bata san dalilinsa ba. A wani dalilin zai banko mata ɗaki haka babu ƙwanƙwasawa babu sallama? Gaba ɗaya sai ta ji kunya ba kaɗan ba. Su kuma haka ake yi a gidan nasu? Ta ya za a yi shigo mata ɗaki bayan mace ya kamata ta kawo mata akwatin? Haɗe kanta ta yi da gwiwa tana jin hawaye na zuba a idanta. Iya underwears ne kaɗai a jikinta, sai doguwar rigar da take ƙoƙarin sakawa. Wanda ko wuyar riga bata kai ga gama sakawa ba, balle har ta sauka ta rufe ƙirjinta. Ta kusa minti 20 a zaune, bakin ciki ya saka ta kasa motsawa. Daga ƙarshe ta goge idanta a hankali, ta miƙe ta ƙarasa saka rigar. Ko kallon akwatin da ya shigo mata da shi ba ta yi ba. Ta tafi ta kwanta a gefen gadon. Daren ranar nan ba ta yi baccin kirki ba. Duk ta ga gari ya waye, kawai je take son gani. Tun da asuba ta yi wanka ta shirya sannan ta yi sallah. Tana ta zaune saman dadduma har gari ya waye. Wajen ƙarfe 8 ta ji ana knocking a can falo. Tana ta kallon ƙofar ɗakin kafin ta miƙe a hankali ta ɗau mayafinta babba ta yafa, sannan ta nufi ƙofa ta buɗe a hankali. Hajiya Shafa'atu da Hajiya Aisha ne zaune a falo. Ta sauke kanta ta ƙarasa ta zauna a ƙasan kafet ta gaishe su. A tare suka amsa suna tambayar ta ta tashi lafiya? Ita dai Kalisa kanta na ƙasa. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Ga breakfast nan. Junaid na ciki ne?" Kalisa ta ɗaga kai tana kallon da babu ko kiftawa jin abin da ta ce. Daidai nan aka buɗe ƙofar falo, AJ ya shigo. Yana ganin su ya sunkuyar da kai, dan ya ji alamar sun shigo ne shine ya saka ya fito daga ɗakin da yake. Ya zo na ya gaishe su. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Ya kwanan amarya?" Shi bai ɗago kansa ba ya ce, "Lafiya." Kalisa dai kallon Hajiya Shafa'atu kawai take yi kamar wacce ta tafka wani mummunan sabo. Lokaci ɗaya tana ƙoƙarin fahimta tambayar da ta yi mata ko Junaid yana ɗaki. Bayan wasu 'yan sakanni AJ ya miƙe ya fita daga falon. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Bari mu baki waje sai ki breakfast, Jidda. Ko da wani abu da kike buƙata ne?" Da kyar Kalisa ta ce, "Ina son in ga antina ne." Hajiya Shafa'atu ta ce, "Okay, wace antin taki?" Sai ta zo hannun ɗin ta same ki, don bai kamata ki koma can inda suka sauka ba. A hankali Kalisa ta ce, "Anti Farida." Hajiya Shafa'atu ta ce, "To, bari zan mata magana, za ta zo insha Allah. Amma kafin nan, ki breakfast." Kalisa ta gyaɗa mata kai, suka miƙe suka fita daga falon. Kalisa ta sauke mayafin kanta a hankali tana ƙara maimaita tambayar da Hajiya Shafa'atu ta yi mata, wai ko Junaid yana ɗaki. Bata gane yana ɗaki ba. Me zai mata a ɗakin? Ko kuma dai su irin wannan ne al'adarsu a masarautan? Gaba ɗaya ta shiga ruɗani a wannan gabar. Tana ta zaune a falon bayan kusan minti 15 sai ga AJ ya shigo. Bai ko kalli inda take zaune ba sai ya wuce ɗaki ya ɗau caja ɗinsa. Ta miƙe tana kallon sa ta ce, "Wai ko a gidan nan haka ake yi ne? Me yasa kai zan dinga gani a maimakon mijina? A ina aka halatta ka dinga shigo min babu sallama kuma har cikin ɗaki? Wani ita ce al'adar ku a nan?" Duk da AJ na jin duk abin da take cewa, bai tsaya ya ce mata komai ba. Ya shiga ɗakin ya ɗau abin da zai ɗauka ya fito. Tana tsaye ta dinga yi masa wani irin kallo, fuskar ta a murtuke. Ya ce, "Ke, zan tsokale miki ido idan baki daina min wannan kallon rainin ba." Kamar jira take ta fashe da wani azababban kuka, ta zauna a ƙasan kafet. Ya tsaya yana kallon ta babu ko ƙiftawa tsaban mamaki. Knocking ƙofar falon aka yi, ta haɗe kukan da take yi tana goge idanta da sauri. Duk tunanin ta Hajiya Shafa'atu ne suka dawo. AJ ya ƙarasa ya buɗe ƙofar. Anti Farida ya gani a tsaye a bakin ƙofar falon. Sai Jakadiya da ta rakota da ladabi. Jakadiya ta gaishe sa sannan ta bar wajen. Kansa a ƙasa ya gaida Anti Farida da ta amsa da fara'a. Ya ba ta hanya ta shigo falon, sai kuma ya fita ya kullo ƙofar. Kalisa ta miƙe ta rungume Anti Farida hawaye cike da idanta. Anti Farida ta ɗaga kanta tana kallon ta tace, "Kukan me kike yi?" Ta fashe da kuka murya tana rawa tace, "Anti, har yanzu ban ga housemate ɗina ba." Anti Farida ta yi shiru jin abin da ta ce. Duk tunanin ta zuwa yanzu Kalisa ta san abin da yake faruwa. Dan ta yi zaton sarki zai mata makamancin maganar jiya da aka kai ta. Ko da yake shi ba lalle ya san bata san komai daga gida ba. Duk wannan dai laifinsu ne da suke biyo ne. Amma daga gida ya kamata a ce an sanar mata komai da ke faruwa. Su ne suka fi cancanta su gaya mata fiye da kowa, har shi kansa Junaid ɗin. Amma duk suka biye wa Nene. Zaune da ita Anti Farida ta yi gefen kujera, sannan ta zauna a gefenta tana kallon ta cikin kwantar da murya ta ce, "Kin yi breakfast ne?"
Kalisa ta kalli tulin kumallon da aka ajiye mata iri-iri a falon. Anti Farida ta miƙe bayan ta fahimci bata karya ba. Da kanta ta ɗiban mata abin da ta san za ta ci, sannan ta ce, "Sako ki breakfast." A hankali Kalisa ta sako ƙasan kafet tana kallon Anti Farida. Ta ce, "Amma me yasa ba wanda yake min magana housemate? Har yanzu ban gansa ba, sai Junaid kawai nake gani." Anti Farida ta ce, "Ki breakfast tukunna mana sai mu magana, Kalisa. Idan kin karya sai ki gaya min duk abin da zaki gaya min yanzu. In kuma ba haka ba in tashi in yi wucewa ta." Jiki a sanye Kalisa ta fara breakfast ɗin. Ita dai Anti Farida kallon ta kawai take yi. Sai bayan kusan minti 20 Kalisa ta gama cin abin da za ta ci a falon. Anti Farida ta ji daɗin da ta ga ta ɗan ci abincin. Bayan ta gama, Anti Farida ta mai da duk kayan kumallon gefe tana kallon ta tace, "Ki bani dukan kunnuwan ki saurare ni, Khalisat." Khalisat dai kallon ta kawai take, don haka kawai ta ji zuciyarta na bugawa. A hankali Anti Farida ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ta ranar ɗaurin aurenki aka samu matsala, ba ɗaura aurenki da Jawad ba, Khalisat. Junaid shine mijinki, da shi aka ɗaura muku aure ba da Jawad ba. Ban sanya zaki ɗauki al'amarin nan ba, amma ki yi haƙuri, ki saka a ranki dama Allah bai kaddara Jawad zai zama mijinki ba. Duka mu ba mu tsammanin haka ba." Kalisa ta dinga kallon Anti Farida babu ko kiftawa, kamar tana ƙoƙarin fahimta abin da kalmomin Anti Faridan suke nufi. Gaba ɗaya ta shiga ruɗani. Anti Farida ta kwantar da murya, ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ba mu san yadda zaki ɗauki lamarin nan ba, shi ya saka tun a gida muka kasa gaya miki, Kalisa. Amma da mu da ke duk mun san Junaid ma mutumin kirki ne. Kawai dai ba haka duk muka yi tsammanin lamarin ba ne. Jawad mahaifiyarsa ta nuna ba ta son auren ku, ta nuna ba ta son ki da ɗanta. Har gida ta zo ta yi mana wani ba irin abin da bata gaya mana ba, Khalisat. Sannan mai martaba da kansa ya haɗa auren ku da Junaid, ba mu ba. Mu ma kawai kiran malam yayi sanar masa da hukuncin da ya yanke. Kin ga kenan babu zancen auren ku da Jawad. Shi ya saka ɗin ya daɗaɗa mana ya yanke hukuncin ɗaura miki aure da Junaid. Mutum baya taɓa auren mata wani, kin san da wannan, Khalisat. Dama Allah ya kaddara ba Jawad ba ne mijinki." A hankali maganganun Anti Farida ke shiga cikin kan Khalisat ɗaya bayan ɗaya. Zuwa yanzu kam ta gama fahimtar komai. Rabon da ta ji ta cikin tashin hankalin da ta shiga a wannan lokacin tun zamanin Abdul. Ƙoƙarin tashi take daga gaban Anti Farida, girjinta na bugawa da ƙarfi, ga idanuwanta kamar za su fito. Anti Farida ta yi saurin riko ta fusgo ta ƙasa, don ta san me za ta yi na gaba duba da yanayinta. Fuska ɗora Anti Farida ta ce, "Kar ki kuskura ki min hauka na gaya miki. Kin ga dai gidan mutane muke. In kika ce za ki ɓara min baki wallahi sai na mamare ki, kin ji na rantsi. Kar ki fara wallahi ko in gwaggwabce ki." Daidai nan aka yi knocking ƙofar falon. Anti Farida ta kalli ƙofar da sauri, sannan ta kalli Kalisa ta murya can ƙasa, tana ƙara jaddada mata za ta yi mugun saba mata idan ta ce za ta yi mata hauka. Sakinta Anti Farida ta yi ta miƙe. Sai ga AJ ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Juya fuska Kalisa ta da sauri tana danne kukan da ke neman kuɓuce mata saboda wani ɗin da Anti Farida ta yi mata. Bata taɓa jin ba ta son ganin sa kamar wannan lokacin ba. Saboda me ma Anti Farida za ta hana ta buɗe baki ta yi kuka? Miƙewa ta yi da sauri ta gudu ta shige ɗakinta, ta tura ƙofa ta faɗa saman gado ta cusa kanta a cikin fulo, ta fasa wani irin ihu mai haɗe da kuka, yadda ita ɗaya za ta ji kayanta a ɗakin. AJ da ya koma gefe yana kallon Anti Farida ya ce, "Dama tare da mai martaba muke, yana son zai yi magana da mu." Anti Farida ta ce, "To, bari idan ya shigo na gaishe sa sai in tafi." AJ ya gyaɗa mata kai sannan ya juya ya fita. Miƙewa Anti Farida ta tana gyara gyalanta. Sai ga mai martaba ya shigo, AJ na biye da shi. Sai da Anti Farida ta jira sarki ya zauna, sannan ta duka a ƙasa ta gaishe sa. Ya amsa yana tambayar ta ya gajiyarsa ta jiya. Ta ce, "Alhamdulillah, ranka ya daɗe." Sarki ya ce, "To madalla." Sarki ya juya ya kalli AJ da ya kasa zama ya ce, "Ina Jiddar?" AJ ya gyaɗa kai na bedroom ɗinsa. Anti Farida na ganin haka ta ce, "To, zan koma masaukin ranka ya daɗe, sai an jima." Mai martaba ya ce, "A'a, yi zamanki, ba wani abu bane. Dama jiya ban haɗa su na yi musu magana ba, shine zan yi hakan yanzu a ɓangaren su. Ina ganin kuma yana da kyau a ce kina nan tunda ke ma ai uwarsu ce." Ita dai Anti Farida murmushi kawai take yi, bata ce komai ba. Amma fa ta so tashi da bafalan, dan gaba ɗaya sai ta ji ta a takure. AJ na shiga ɗakin sai ya kulle ƙofar yana kallon Kalisa da take ta rusa kuka. Duk ta yi masa gaje-gaje da hawaye da majina a jikin filo. Ya dinga kallon ta lokaci ɗaya yana kallon filon. Kalisa ta miƙe zaune a fusace tana kallon sa cikin kuka ta ce, "Ni dai ka fitan min daga ɗaki, ba na son ganin ka." Daga sama haka sai kalle ta ya ce, "Baki san na fi ki rashin san ganin ki ba? A tunanin ki ke wace ce? In dai ni ne babu wani abin da ya shafe ni da ke." Wani sabon kuka ta rushe da shi, ta mayar da kanta saman fulo tana ganin kamar an gama cutar ta a rayuwa. Har cikin ranta ta ji dama kawai Abdul aka mayar mata da aurenta, tunda aka hana ta je. Ta yaya za a hana ta je kuma a aura mata AJ? Ta yaya? Ba za ta iya bayyana yadda take ji ba a halin yanzu da ta fahimci cewa ita ba matar jiya ba ce. Juyawa AJ ya fice daga ɗakin ya kullo ƙofar.
Sai yanzu yake sake sabon baƙin cikin wannan auren da abban sa ya masa. Zama da wannan yarinya shine abu na ƙarshe da yake jin zai iya a rayuwarsa. Ransa ya yi matuƙar ɓaci don kawai gani yake wani babban nauyi ne mai martaba ya ɗora masa. Anti Farida tana ba mai martaba labarin ainihin garinsa a Nijar da kuma sunan familinsa a can ta dalilin tambayar ta da yi. Ba abin da ta ɓoye masa game da asalinsu. Ba ta yi tunanin sauƙin kansa ya kai haka ba, don ya sauko da kansa daidai matsayinta, har yake sauraron ta yana ƙara yi mata wasu tambayoyi. Ta yi mamakin da ya ce ya san sarkin garinsu, don har ya kira mata sunansa. Daidai nan AJ ya fito daga ɗaki. Anti Farida ta ɗaga kai ta kalle sa, ya sauke idonsa ya zauna akan kafet. Ya ce tana fitowa. Falon ya shiru na tsawon kusan minti 5. Can dai AJ ya kalli Anti Farida a hankali ya ce, "Anti, ko za ki duba ko ta gama shiryawa?" Anti Farida ta ce, "To, bari in duba." Miƙewa ta nufi bedroom ɗin, ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama. Ba ta yi mamakin ganin Kalisa kwance tana rera kuka a ɗakin ba, kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa. Ta kulle ƙofar tana kallon ta. Can dai ƙasa da murya ta ce, "Har yanzu kukan kike yi kenan? Me yasa kike haka ne, Kalisa?" Kalisa ta miƙe zaune cikin kuka ta ce, "Ni wallahi anti ba zan iya zama a gidan nan ba. Me yasa ka za a yi min aure da wanda ban ce ina so ba? Dama haka ake yi, ban sani ba." Anti Farida ta mata wani kallo ta ce, "Ina shi wanda kika ce kina son? Wanne ya hana auren naku da shi ko kuma mahaifiyarsa? Tunda uwarsa ta ce ba ta so, in mu ba mayu ba ne, ai ya ci mu haƙura da Jawad. Jawad abin so ne, amma tunda abubuwa suka zo da haka, ba sai a haƙura ba kuma? Ke baki san magata sarki ya miki ba ne makala ma Junaid, ke bai ji ba bai gani ba? Tunda shi ma bai ce yana so ba, biyayya kawai yi, amma saboda baki da mutunci yake cewa baki san sa. To shi ya ce san naki yake? Wato ke kin fi ƙarfin ki mana biyayya yanda shi ya mai iyayensa biyayya. Har yake wani cewa baki san sa." Cikin kuka Kalisa ta ce, "To anti, ta yaya zan ce ina son sa bayan yayansa nake so ba shi ba? Idan na ce ma ina son sa ba sai ku ji tsoro na ba? Ta yaya zan so yaya da ƙani? Ni wallahi ba na son sa da aure, gaskiya, gaskiya ba zan iya ba. A matsayi daban na ɗauke sa a zuciyata, amma ban taɓa masa kallon ya zama mijina wata rana ba. Tunda auren mu da housemate ɗina bai yi ba, da ba kawai an maida aure na da Abdul ba. Ai shi ma na san yana so na kuma ba zai sake min abin da ya min ba." Sakin baki Anti Farida ta yi tana kallon Kalisa don ba ta yi tsammanin kalamanta ba. Kalisa ta goge idonta ta kau da kai, don ita har ranta take faɗin abin da yake fitowa daga bakinta. Ta yaya za a aura mata AJ? Da wani ido ce zai dinga ganin ta tare da AJ a matsayin mijinta bayan irin shakuwar da ta san suna da shi? Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 66. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.